Premier Radio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shahararren shiri namu mai suna Kannywood a yau. Kamar yadda muka saba, shiri ne da yake kawo muku jarumai na masana'antar Kannywood domin a tattauna da su a ji kaɗan daga cikin irin gwagwarmaya ko kuma yanayin yadda ka tsinci kai a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Kamar yadda shirin ko kuma al'adar shirin take, a sunana Zuliyadain Isa Bellaja tare da abokiyar aiki na
Fatima Abdulkadir Kurawa.
To mu ne za mu ja ragamar wannan shiri a daidai wannan lokaci, kuma duba da yanayi na lokaci za mu tafi ne kai tsaye tsindin Hajiya Fatima cikin wannan shiri domin mu tattauna da bakin namu. Kuma yau shirin namu ya dan canja wata akala. Ita wannan akala shine, Fatima, baki ne da mu har guda biyu, sabida yanayi na yadda muke ganin cewar ya kamata kowanne a cikinsu mu taɓa ɓangarensa, kuma idan muka taɓa ɓangaren sa kuma mu ji menene abin da ya sa ma ya kasance a wannan masana'anta ta Kannywood, Malama Fati. Da haka za mu fara a tafiya kai tsaye zuwa waɗannan bakin namu, Malama Fati, mu ji menene sunan. Za mu fara da wadda take kallo na kai tsaye. Yaya sunanki?
Sunana Jibrin.
Mami Jibrin, wadda aka fi sani da wa kenan?
Taka Yaga.
Taka Yaga. To Fatima, kin ji wadda muke tare da ita. Da fatan masu sauraron mu za ku ƙara buɗe kunnuwa domin kuma wace ce ta biyu. To ranke daɗe, salamu alaikum.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Yohanasu Sani.
Na. To masu sauraron mu, kun ji fa da waɗanda muke tare, muna da Takaya Ga, muna kuma tare da
Zan iya cewa tunda ita Hajiya Yohanasu Sani ba ta yi wa masu sauraro taken nata ba, sai a ce wadda aka fi sani da Hajiya Kankana.
Na, to ai ya kamata da
Kin ga kake janyo abin da a yanzu kuma na koma matan Malam Nura ko?
Na'am, to.
Eh, Kankana ta ɗan rufe tukunna.
Kamar yadda al'adar shirin take, mukan so mu ji kaɗan daga cikin yanayin yadda aka tsinci kai a wannan masana'anta. Za mu fara da ke a mazauninki na kasancewar ki ke ce babba kuma ke ce wadda kika zama kin fi jimawa a wannan masana'anta ta Kannywood, domin mu samu ɗan kaɗan daga cikin ya aka yi Hajiya Yohanasu kika tsinci kanki a wannan masana'anta ta Kannywood.
To, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasu. Ka san shi duk abin da Allah ya riga ya hukunta sai an da maciki. Eh, lokacin da na samu kaina cikin masana'antar Kannywood, akwai ƙawata aminiya ta, ko da yake ne mata laifi. Ta riga ta auren ya wannan satin. Allah bai nufi da zuwa ba saboda ana cewa Bauchi akwai matsala. Eh, amma dai ne mata murna, Allah ya sanya alkhairi, akwai Aisha ke da ni. To lokacin da take da ni muna tare da ita, muna mutunci. Da na tashi na ga take da ni, sai ce a'a, wannan ko ita ce. Sai ce kamar ba ita ba. To dai haka dai sanadiyya haka dai ita kai na harkar fim. Ta haɗa ni da ɗan azumi baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Na'am, tun a wane lokaci kenan aka samu?
Gaskiya an kwana biyu.
Na'am, zaki
Tun da fim ɗina na farko shine Saudatu.
Na'am.
Eh.
Saudatu. To za mu dawo kan Malama Fatima, ya kamata ke zaki mata wannan question ɗin, ita Takaya Ga kenan. Eh, ya kamata ita ma ki ji ya aka yi ta tsinduma a wannan.
Taka ga 'yan bana bakwai ne.
Ani sunan ne ma gaba ɗaya sai a hankali. To Malama Takaya Ga, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihi.
To, gaskiya takaitaccen tarihi na kaɗan ne. Saboda kawai dai zan ce duk abin da dai kawai bawa ya gansa a ciki, wani yana iya kasancewa kaddara, wani yana iya kasancewa duk dai abubuwa dai iri gashi nan dai da dama, amma dai kawai sai dai in ce wannan abin.
To ni da masu sauraro ai za mu so mu san wace ce Takaya Ga, 'yar asalin ina ce?
Gaskiya ni haifaffiyar Kano ce, amma ban tashi a Kano ba.
Ina kika tashi?
Niger State.
Na'am.
To ya aka yi kika tsinduma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To kusan dai zan ce tun ina karama na ne. Na kasance idan lokacin ina makaranta, ina junior classes, mun zo za mu je to SS1 ne, sai babanmu ya ce lalle lalle fa ni sai dai science class. Na ce a'a, ni fa gaskiya Akwai dai abin da ni nake hangowa shi wanda shi ya ma kasa ganewa, shi ba zai gane ba. Ah, to ni dai gaskiya ni art nake so, saboda ina ganin yanayin yanda idan za a yi graduation a makaranta, za ka gani ana irin cultural dance ɗin nan abubuwa, to daga nan abubuwan yake burge ni. So har na dawo nake irin dan kallo in kallon kallon sun ji ko da ma ni ce fa wurin can. Duk dai irin haka dai.
To daga nan kika fara. To ma'ana tambayar da aka yi miki shine ya aka yi kika tsinci kanki a wannan masana'anta ta Kannywood? Saboda ne za su ji ya kika fara, shin ya gurin wace hanya kika bi har kika fara wannan, kuma wanne fim ne wanda zaki gaya wa masu sauraron mu wanda in suka ji sunan fim ɗin za su tuna ce eh mun gane wance ce ake
Wace hanya kika bi?
Shi ne dai Takaya Ga.
tare da ita. Sunan fim ɗin ma Takaya Ga?
Eh, waƙa ce.
Na'am.
Ta Arewa 24, waƙa ce Takaya Ga.
Na'am.
Yanda aka yi na tsinci kaina, to bana ce ba. Abin sirri ne.
Kin san kowa da akwai dalilin da yake kai shi waccan masana'anta. Wata za ki ga ƙawarta ce a ciki, wata za ki ga kallon shooting take zuwa abin ya ja hankalinta, wani kuma wanda yake bin su ne ta san shi sai ya mata hanya. Ke wace hanya kika bi?
Gaskiya ta hanyar uncle ɗina ne.
Na'am.
Saboda ina irin idan na ɗauko maganan ina so kaza da kaza, sai suka ce a'a. To da yake shi dai mutum ne irin wayayyin nan.
Mai sauƙin kai.
Yauwa. A tsaya a ɗan ji uzurinta kaza da kaza, menene menene. Sai ya ɗan muka zauna muka yi magana, sai ya ce to shi dai yana da wani friend ne, ni na manta sunan shi. Bari zai masa magana.
Na'am.
In dai abu yayi in kaza da kaza duka dai shi ne dai gaskiya sila.
To, a bara mu dawo kanki Hajiya Yohanasu. Duba da kasancewar ke da daɗaɗɗiyar jaruma, ga shi kin fara bayanin cewar fim ɗinki na farko shine Saudatu. A wace rawa kika taka a kasancewar ki a wannan masana'anta ta Kannywood, duba da cewar kin yi fina-finai akalla ba a ƙasar ba, kin yi fina-finai ba adadi?
Gaskiya.
Wace rawa kika fi takawa a wannan masana'anta ta Kannywood?
To, ai shi ka san fim wani abu ne daban. Yanayin shi yana sauya kowane lokaci.
Na'am.
Ka san da farko na fara a masifiya.
Na'am.
Saboda a Saudatin ma a masifiya na fara.
Na'am.
Daga ƙarshe kuma wannan ya zo zai ce ma baya son masifa na, ya fi son to fito inda za a ji tausayi na.
Na'am.
Ka gane, a haka dai ake ta tafiya har yanzu.
Na'am.
Kamar shirin Arewa 24 da muke yi, kamar Kwana 90.
Na'am.
Daraktan ya ce shi baya son fito a masifafiya.
Na'am.
Gwara in fito a wacce za a dinga jin tausayi.
Na'am.
To kuma yanayin haka kuma yanzu kaga ai ina ta ayyuka sai masifaffiya wani kuma gashi.
To a shirin ki na Kwana 90, mutane za su duk da sun sani din, amma za su so su ƙara jin dawa ake tare a yanzu, wadda ma'ana me wani suna ki amfani da shi a wannan shirin na
A Kwana 90 na amfani da Hajiya Batulu.
Hajiya Batulu.
Eh, matan Malam Nura.
Na'am.
Da 'yata Safara'u.
Na'am.
Da Amina.
Na'am. Wato Hajiya Fatima kin ji ita ce ma
Ita ce
Maman Safa Safa ba Safa.
Maman Safara'u. Safara'u, eh.
To kasancewar a farkon fara wannan aiki naki ita ce take fitarki, kuma da alama kina jin daɗin aiki da ita da yanda shirin yake nunawa. Ya kika ji lokacin da wani abu ya faru kuma har ta kai an cire ta daga cikin shirin an musanya miki da wa?
To, kin san sha'anin fim kamar wani aiki ne da kike na gwamnati. Yau kina tare da wannan, gobe za a iya sauya miki wani. Shi haka kusan harkar fim yake. Amma an sani ban ji daɗi ba, tunda kaga ana tare, mamanta ta san ni, babanta ya san ni. Ka gani idan abu ya samu ko ba za ka ji daɗi ba, tunda abu ne marar daɗi ya samu. Kowa ka fi son a cikin abincin shi ya kasance ina ci, ba a ce an cire shi ba, sai kaddara.
To amma duk yadda aka yi akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ki da ita kanta wannan yarinya.
Eh, wallahi babu matsala.
To duba da yanayin cewar kina tare da iyayenta, kin san mahaifiyarta, kin san mahaifinta.
Na san mamanta gaskiya.
Yaya irin dambarwar da ake ta magana a wannan shafi na sada zumunta da ake ganin tana yin wasu abubuwa wanda ake ganin cewar waɗannan abubuwan sun saba wa tarbiyya da al'ada irin ta Bahaushe?
To.
Ya kika kalli wannan abun kuma a mazaunin ke na mahaifiyarta a wannan shiri na Kwana 90, wanda kuma ina ganin shirin Kwana 90 din yana ɗaya daga cikin sir jawo waɗannan surutai da take yi? Wani mataki kika ɗauka ganin kin jawo hankalinta?
To ai ka gane mutane ne, ka san dole akwai wuta ake cewa akwai ruwa. Shi ka san mutum baka da gadansa.
Amma dole ina da gadon magana. Ita harka duk idan zaka ɗauko ta, ai tsoron Allah zaka saka a ranka. Idan ta riƙe da kyakkyawan niyya da tsoron Allah, ta tafi neman ɗinta. Ai kaga ba wanda zai ce gashi, tunda ni dai ba dunkulowa zan yi in bata ba. Kuma dai kuɗin nan kai ka sani sai an neme su.
Na'am, gaskiya ne.
Ka gani? Ta tafi da kyakkyawan niyyar ta, aikin ta take yi. Allah ya taimake ta, Allah ya bata nasara.
Ok, ba kya kallon cewar akwai wani abu da ake yi wanda mutane suke ta surutu, wanda a mazaunin ke na uwa wanda kike ganin cewar za ki iya kiranta ko kuma ki jawo hankalin iyayenta?
Idan muka cewa har yanzu kamar kina a matsayin uwa a gare ta ne.
sakamakon alakar
Ni wallahi Allah ya sani. Ni dai a manufata, a niyyata da na ɗauka, harkar neman kuɗi take yi. Kuma waƙa ce.
To ai duniya tana ganin kamar waccan cire ta da aka yi daga cikin wancan shiri mai dogon zango ne yake da alaka da komawar ta wannan ɓangare, wanda da tun farko da ta zo ba a haka ta zo ba.
Kuma ni To kin gani, tun da an cire ta daga wannan mai dogon zango ta koma inda za ta samu kuɗin ta, Allah ya ba da nasara. Eh, Allah ya kare ta sharrin mutum da sharrin aljan.
Na'am. To
Kuma barka jin ga maka, mutum yau ko malami ne, wallahi tallahi sai an wannan ɗinsa. Duk yanda kake a duniya, kaga zaka bata wani, zaka kyautata wani, ba za ka taba zaman 100% ba. Yana gaya maka duk abin da zaka je ka yi shi da kyakkyawan niyya, ka yi shi kuma ka tsarkake shi, saboda zaka tafi kiyama. Kai ne yau, ba kai ne gobe ba.
To Takaya ga na dawo kanki. Duba da yanayi na fina-finan da kika yi, ko za ki gaya wa masu kallon mu fina-finai nawa kika yi, kuma yaushe kika fara finan, ma'ana wane lokaci kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood?
Ina gani kamar sun yi shekara 2 kenan. Gaskiya ba zan iya ma irga fina-finan da na yi ba.
To wanne ne suka zama fina-finan wanda idan aka ji su za a tuna da ke kuma a ce su ne bakan damiyar ki wanda kike alfahari da su? Akalla za ki iya gaya mana guda nawa?
Kamar Kalami Hujja, Ruhin Jikina, Ki Ji Tausayi. Suna nan ne da yawa gaskiya. Wasu ma manta sunayensu.
To a cikin su wanne ne bakan damiyar ki?
Waƙa ce.
Ba fim ba?
Ba fim ba.
To kin fi ma'ana kin fi waƙa ma ma'ana akan shi kansa shirin fim ɗin?
A'a, ina son shi, amma gaskiya abin da ka ce ai bakan dami. To waƙa ce.
To me wace waƙar?
Ta Amalala.
Ke dawa?
Tara Diamond.
To ai ya kamata mu dan ji waƙar, ko za ki rera mana ya waƙar take? A'a, to ga jarumar kuma mutane ma ai ina ganin kamar an yi bidiyon ta ko?
Eh, ana ɗaura ta a Arewa 24.
Na'am, to dan yi mana ita ya karanta yake dan mutane su tuna kuma su san da wa ake tare.
Wancan ita wai Amalala?
Na'am.
Ko da tsiya-tsiya mai gida yau sai ka ban takarda, tun da kana fitsarin kwance ba zai.
Masha Allah. To wannan ya nuna cewa lallai masu sauraron mu ana tare da Takaya ga. To Hajiya ya hana su na dawo kanki. Wato fina-finanki da kika yi, kamar yadda kika ce ba za ki iya lissafa adadin fina-finan da kika yi ba. To a cikin waɗannan fina-finai wanda kike kallon sa a bakan damiyarki a cikin fina-finanki?
To ai ni fina-finan ne kasa. Sai a
Suna da yawa. Na san suna da yawa. To wanne ne wanda kike kallon sa a bakan damiya kuma ba za ki manta da shi ba idan ya
Suna da yawa, kuma ka san yanzu fina-finan Yawanci fina-finan kasan yanzu ma an koma series.
Na'am.
Shi ne matsala. Ka gani?
Wato ma'ana idan na fahimce ki series ne bakan damiyarki.
Ga wanda ka fito.
Eh, a'a, series film ne bakan damiyarki ko? Ma'ana kwana 90.
Baka ji ina shigowa ta ce Hajiya Kankana ba, na ce ki tuno da da.
Wato dai in na fahimce ki
To ai an ce tuna baya shine fata ba. Ai ba a manta tsohuwar zuma, ai ba a manta da ita.
Gaskiya ne.
To wace rawa kike takawa a wannan na kwana 90? Saboda akwai waɗanda suke kallo, akwai kuma waɗanda ba sa kallo. Shin ko za ki gaya mana irin rawar da kike takawa a cikin wannan shiri na kwana 90? Ke cewa kuma wace rawa kike takawa, ma'ana wani abu ake so a isar da shi na saƙo da irin role ɗin da kike takawa?
Sako ne ake so.
Na'am.
Mace ce a gidan mijinta.
Na'am.
Amma shi mijinta da ɗan hayaniya kuma akwai hargowa, kasa akwai masa irin haka.
Na'am.
Yawwa, ita kuma matar tana bin abin da ike so. Saboda da in ya saka kara an ce ba ta tsallakawa, sai abin da iniya, sai abin da i. Shi yana da bala'in son kuɗi. Ka gane? Harkarsa ta 'ya'yansa harkar kuɗi ce, tunda duk matsalolin da ake samuwa da su akan makaranta ai saboda ya riƙe kuɗin ne.
Na'am.
Shi yasa ana nuna mutum ya zama mai irin
saki ga iyalinsa ko?
Yawa, na farko mai saki da iyalinsa, ka gane? Wannan su harguwa namiji in ya shigo idan ga yi kowa ya babu. To haka ne.
To A cikin waɗannan fina da kika yi, duba da kasancewar ki da daɗaɗɗiyar jaruma a wannan masana'anta, Malama Yohanasu, Ya kamata mu ji wannan ƙalubale kike kallon wannan masana'anta wanda kike ganin cewar idan kika faɗa a wannan shiri namu da muke yi za a iya duba a gyara.
Gaskiya, alhamdulillah.
Wani ƙalubale kike fuskanta a wannan masana'anta?
To alhamdulillah, ni ƙalubale gaskiya ba zan ci na fuskance shi ba, tunda ka san dalili, aiki zan zo na yi. In na yi aiki na ka biya ni kuɗi na in kama hanya in tafi. Kuma duk yawanci zaka ga muna gaskiya, tunda na shigo harkar fim har kama Allah sani ba ni da abokin faɗa.
Na'am.
Eh wallahi, kowa in muka haɗu mutunci ake.
To Nasarori fa?
Ka gane? Eh, nasarori gaskiya an same su.
Na'am, kamar me?
Gaskiya shi ka san fim akwai alfa.
Na'am.
Na farko har na riƙe kujerar mulki. Eh, na yi SA lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tenuwarsa ta farko. Eh, na yi SA budget, daga komo na koma SA Women Affairs.
Na'am.
To da albarkacin dai na sani. Albarkacin fim ne wallahi. Yawwa, an samu kuma abubuwa da dama, Allah mun gode maka. An samu alfarma saboda wani gurin in ka shiga ko mai mutum za ga an dan dakatar da shi. Kai kuma dan fim in ka za ka Hajiya barka da zuwa.
Na'am.
Ai wance ce a shiga. Fim akwai alfarma gaskiya, ka san mu dankali ne sha kushi. Allah sani.
Na'am.
Ana kushe mu. Eh.
Gaskiya ne.
Ana son mu ana kushe mu ba ma wajen aure. Idan mace ta ga mijinta yana dan lallaɓowa zance nan zaka ji bayani.
To Hajiya Yohanasu, za mu iya cewa a wancan lokacin da waccan masana'anta take ci gaba da gabatar da ayyukanta, kamar lokacin 'yan cikin masana'antar ba su waye da shiga sa ba.
Gaskiya.
Amma sai aka ga lokaci guda kusan sunan masana'antar ma yana so ya karkata ya koma siyasa, maza da mata, dattawanku da matasan maza da mata.
Na'am.
Wai shin menene a ne a cikin hakan muke ganin duniya tana ta ambata sunanku a siyasance?
Ai mun tsunduma ma.
Na'am.
Mun tsunduma tsundum.
To me sirrin?
Sirrin sanin aikinmu ne da kuma an tabbatar fim ƙwaya ɗaya idan ya zo zai iya kawo miki mutum 1000. Eh, kin san shine alfarma ai.
Oke, za mu iya cewa amfani ake da ku a nemi suna?
To ai shi din ma za a yi. Tunda ko kaka idan ka tsaya inda mai yiwa ba za a timi dan takarar yana tsaye. Amma tunanin ke cewa za ka wance ce ai. Wance ce, kin gane? To irin haka.
Na'am. Wato ba ta ɗan takarar ake ba Eh, ta ku ake.
Wani zubin ba? Eh wallahi, eh wallahi.
na'am. To taka a cikin fina-finanki da kika yi waɗanda kika lissafa mana, wani fim kike alfahari da shi baya ga waccan waƙar da kika gaya wa masu saurari? Kin ce akwai fim ɗinki Ruhin Jikina da sauransu, wanne ne a ciki shahararren fim ɗinki da kike alfahari da shi?
Kalami Hujja.
Kalami Hujja. To wani rawa kika taka a wannan shiri na Kalami Hujja?
Na taka rawa ne a matsayin jaruma wanda tsautsayi ya haɗa ta da wanda take so. To amma duk sanda za mu haɗu ana samun akasi. Sai an ƙuro kamar za a haɗu, sai kaga Allah ya kawo wani wannan me ake cewa Sanadi an kauce.
Wani sanadi.
Ba a haɗu ba, na'am.
Yau to ina dai ta cin wahala in kai a man zane ai menene, duk dai na fita ce na irin kai dai so ɗaya na ka taɓa ganin saurayi. To an aina kai.
Na'am.
Ba sai yadda zan hausan ba. Ina dai shan wahala sosai.
Ka ki gas wanda kike so.
Kuma har gobe ban gan shi ba.
To a ina kuka haɗu da shi, a waya ko a me?
A joint ne muka haɗu. Ina rigima da saurayina, sai ya zo yake irin nusar da ni, ai mata irin da yana min wa'azi.
Na'am.
To cikin wa'azin nan da yake min kawai sai na ji na faɗa. Kafin na juya kuma ya ware.
To rijiya ce da kika faɗa.
Wato dai ke dai ya fahimci ki makauniyar soyayya kika rinƙa yi kenan.
Yawwa, eh.
Eh, tunda baki ga wanda idan kuma kika gan shi kika ga tsoho ne tukufa ya kenan.
Ai na gan shi, na riga na fara ganin sa. Da ban gansa ba ne sai in ce in nema, duk da dai na riga na faɗa, dole dai in je in neme sa.
To ta kaya ga kasancewar ki matashiya, kin san duk wadda ta shigo wannan harka da akwai wanda take so ta zama irin a cikin waɗanda suke tashe duniya ta amsa sunansu.
Na'am.
Ke a cikin matasan matan nan da wa kike kwaikwayo, ko kuma wace ce kike so ki maye gurbinta ko da ba ta nan nan gaba?
Gaskiya babu.
Babu.
So kawai in gina kaina ne.
Da kanki da kanki.
Eh, sai dai ko wasu su zo su kwaikwaye ni, amma in ka tsaya kana kwaikwayon wani, akwai lokacin da shi wannan abin da kake kwaikwayon sa akai zai tsaya. A lokacin ga kuma da ka ɗauka za a daina kallon ka gaba ɗaya, za ku tafi ku mutu.
To fa.
Wato kina so ki zo da naki irin salon kenan. Wato ba ki kwaikwayi salon wani ba.
Don in ka kwaikwayi wani, daga lokaci wannan ya faɗi ɗin, to kai kuma fa kai ma haka aka bisa. Amma idan na kanka ne naka kai kirkira, sai kaga ana kai kuma ana wasu suna zuwa suna kwaikwayon ka.
To, Hajiya, wani abu za ki iya tunawa lokacin da kike wannan shiri wanda kika ga cewar ya baki wahala yayin da kike ɗaukarsa? Duk da na san dai kan yi fito a ɓangaren masifa kamar yadda kika faɗa yanzu, kuma ma'ana masu daraktoci sun canja miki. Yawa, wannan role ne ko kuma wani shiri kika ɗauka wanda ya baki wahala a yayin ɗaukarsa?
Ka san shi sha'anin fim. Duk yanda kake wani zubin sai a ɗan baka kunya ko kaka. Eh, kana cikin yi zaka ga wani zubin ka manta da wani abin sai haƙuri. To haka ake cuɗa ne.
To amma ba wani wanda zaki iya dan bamu labarin cewar a lokacin da kuka je ɗaukar shiri kaza kin yi kaza?
Kin san wani abu yakan faru kamar gaske, ko a sa ka hawan wani abu ko ka gwada wani abu ka ji ciwo da a gaske akan ce hakan ya faru.
Wallahi in ma na yi gaskiya na manta kawai. Sai dai wata ran ne ina tunanin aka haɗa mu fim ni da wane ne, aka ce ya sun zo barayi, kawai na ji duka rududu.
Ke yawa dukan ko ke kika
Ni kai ana matan gidan aka ce a daka.
Ne, wato ba za ki manta da wannan dukan ba kenan.
Ba zan manta da wannan ba.
To masu sauraron mu, kada a sha'afa, muna tare da Hajiya Yohanasu da kuma Takayaga a wannan ɗaki namu na shirin Kannywood a yau. Fim ne kuma ko waƙa?
Waƙa ce.
Na'am. To ya aka samu sunan Takayaga?
Eh, to a yanda aka yi aka samu sunan Takayaga shine kaman abu ne dai na gargajiya wanda yanzu ake cewa irin waƙoƙin nan da na gargajiya ba a yi. To ai bari a yi creating ɗin wani wuri a dinga yin abu ana ɗauko Hausa, me ake cewa, irin Tsohuwar Hausa ana amfani da shi.
tsohuwar Hausa.
To ana aka samu.
Wato ma'ana Takayaga tsohuwar Hausa ce kenan.
A'a, kamar abin da zaka ja.
To ai ni ji nake waina ce ko?
Eh, to ai kaga idan ka sa a baki, in ka ja ita ma sai ta ja. To shine ma'anan Takayaga.
Na'am.
Yanda ta samo sunan kenan. Amma abinci ne ko?
Abinci ne.
Na'am. To Hajiya Hanasu, kamar yanzu na ji kina cewa akwai fina-finai da kika shirya da kanki. Wasu fina-finai ne wanda kika shirya da kanki, ma'ana kamar ke ce producer kenan wanda kika ɗauki yin wannan fim ɗin? Ko ya abin yake?
Eh, haka ne mana, ni ce producer, na yi fina-finai.
Na'am, kamar da wanne da wanne?
To gaskiya na yi fina-finai sun kai uku ko huɗu.
Na'am, na
To daga na kaina. Daga ƙarshe ka san lokacin da ake zuwa ƙofar Wambai ne. Sai na bige a ƙofar Wambai ina neman kuka sai.
To ma'ana biki samu waɗanda suke ma'ana wasu masu
To kan lokacin abin ya fara lalacewa gaskiya. Eh, ka saka kuɗi kai kuma kana neman kai mugu asara amma yi. Gaskiya.
Wato a gaba ƙarshe dai kika je.
Wallahi.
To akwai wani tsari da ake bi na wannan manhaja ta YouTube da yanzu ake ta yayinta, kuma ake ganin cewar anan ake saka fina-finai don a samu wata riba. Baki da wannan YouTube din don?
To gaskiya ni a sa ban buɗe ba, ji ne an ce kana yi in ka fara ma ana hagin din shi.
Shi YouTube
din? YouTube din shi ma ana samun yan matsaloli.
Na'am.
To shi yasa ba ni fa da abin da zai janyo min kai na kamar buga ban fiye sassa.
To ma'ana a cikin
Amma dai ina yin na jama'a, akwai na abokai na ma sosai.
A cikin fina-finan nan da kika yi naki na yau guda Na'am.
Jiya ma mun yi wani na gurin mai sana'a.
A cikin fim ɗin nan da kika yi na da uku na kanki, ma'ana kina so ki gaya mun cewar duka fina-finan nan da kika yi ba wanda kika ci riba?
A'a, na ci riba guda ɗaya mana ko biyu ne.
Na'am.
Ai a na ukun ne da zan ƙara yi aka kakare ni. Wannan riba kuma duk sai ta wuce ta tafi.
Na'am, wani fim ne da wani fim, saboda masu kallon mu su san cewar Ɗaya.
Akwai su Talge. To.
Eh, sai wanne ko kin dan manta sunan?
Wanne da
To Hajiya su ga yanayi na wannan masana'anta kullum abubuwa
Wallahi. Akwai Talge, barin tuna ma, akwai Talge, akwai Ladab.
Na'am, to.
Muka sake wannan ɗin shirme ɗin shi.
Na'am, a kullum abubuwa suna ɗan ƙara canjawa kamar yadda muka duba yanayin kasuwanci na shirin fim ɗin nan yana canjawa.
To ɗayan na manta.
To amma ana samun zamani yana zuwa da wasu abubuwa. To me yasa ke a mazaunin ki na da ki shiryawa za ki ja da baya, ba za ke ma ki bi zamani yadda zamani yake a wannan masana'anta ba?
To ban bi dai zamanin ba saboda ka san sana'a ce ba ɗaya ba.
Na'am.
Eh, ina da shaguna da nake sayar da kayayyaki.
Na'am, wato akwai wasu sana'o'in da kike yi kenan.
Ba katifa ce, in ka zo za ka yi aure ka zo ka siya.
To har yanzu dai Har yanzu dai a kankin nake.
Sai kayan gadaje.
A menene yanayin yadda za a samu wata shawara daga bakinki game da yanayin tarbiyya ta jarumai mata waɗanda suke shigowa sababbi na masana'anta, duba da yanayin irin ƙalubalen da ake samu a mazauninku kuma na wanda kuke iyaye da ɗaɗɗu, ya kamata ku kalli wannan gabar ku ga wace shawara ya kamata ku rinka bawa su waɗannan jarumai mata, don sai ki ga wasu fa sun taso daga garuruwansu daidai da gurin kwana ba su da shi.
Ba su da shi, haka ne.
Kuma idan suka zo sai su ce fim ne ya kawo su.
Da yawa.
Sun zo wannan masana'anta.
Shi kuma wani ba dan fim din ba ma ita kanta waye.
cewa Na'am, to kin ga Yau wato kin ga ya kamata wani jan hankali a mazaunin ki na tsohuwar jaruma zaki akan wannan?
Ita kanta waye. Abin da nake so Da duk wata ya mace idan za ta shigo fim ya kasance ta shigo na farko iyayenta sun yadda ma sun sani. Akwai hanyoyin da ake bi, muna da ƙungiyoyi, akwai hanyoyin da za a bi ka shiga harkar fim. In ka shigo da yadda iyayenka, duk abin da kake tani wallahi sai ka same shi. Eh, amma akwai fa 'yan kanta waye da yawa. Eh, sai da babban mutum ya zo ya ɗauke ki ya kai ki gurin wanda zaki aikin ma yanzu da ya zama wani iri. Aikin da na sai addu'a ma. Eh, yawanci ma in kika je aikin sai dai tun da kin zo farko ce, ni ji ne ma yanzu an ce waɗansu kuɗi suke bayarwa a sa su a cikin fim ɗin.
akan a sa su wannan
Tunda ni da kaina akwai mata, wata mata makoci ta zo tun da biyar biya ne, ta zo sami ta ce tana son yadda za ta yi fim. Na ce to ni abin da nake so ki bi hanyar da ake bi. Ki je CTV ki karɓi duk abin da ake yi. Ki je kuma shi hukumar nan da ake yi ta su gurin Alasan Kwalli, shi ma ki karɓa. Kin ga kin shiga system ɗin yan fim. Allah ya da rabanki, duk inda waɗanda na haɗa ki da su in kika tashi ba za ki samu matsala ba. Wai na ji wankin kai gurin ta sai ta ba da kuɗi. Wai an ce za a haɗa za a yi fim. Na ce to Allah ya sauwaƙe.
Na'am, wato ma'ana ita za ta fara fim nata na kanta.
Ita ma take bayarwa. A'a wallahi. Za ta bayar dai kai a saka ta.
A saka ta a fim.
Yi mana to.
To, Takaya ga da fatan kin ji irin shawarwarin da Hajiya Hanasa ta bayar.
Ai suna so ne.
To a cikin waɗannan abubuwa da ta lissafa na sai ka yi rijista can, ka yi rijista can, kin bi duk wannan ka'idojin ke ma a mazaunin ki na wadda ba wani daɗewa kika a wannan masana'anta ba?
Ai kamar yadda ta ce dole ne sai ka bi wa'innan ka'idojin.
Eh, dole ne gurin wasu ba, amma ai wasu suna nan suna shirin fim ɗin kuma ba tare da sun bi wannan ka'idojin ba. Su wannan ba kya ganin cewar matsala ce?
Gaskiya kawai suna ihun ka a banza ne. Kawai ihun ka a banza. To tunda gwamnati ne ta kafa abin ko, to kuma ga yanda za aka ce ka bi tsari, ka bi menene doka, ka zauna lafiya. To ka ki bin doka, ka ga ba zaman lafiya. Zai iya yiwuwa location a ce ai ga yan sanso sun zo, kana cin guru ka yadda wannan, ka yadda wannan, kaga duk irin wannan abin bai dace ba. Kawai abu ne zaka je ka biya, za a confirming eh kai wane ne. Duk inda ka je kuma ko a ina ne, komai dare idan kai in ka nuna wannan ID card din yana nuna zai taimake ka, zaka wuce. Saboda sana'ar ka ce yauwa.
Hajiya Nasu, mu kalli gabar ko wannan masana'anta da take ta wasu suke fitowa wato yanar gizo-gizo, wannan kafafe namu na sada zumunta, suna ciwo junansu mutunci. Duk da dai na san cewar ba kya cikin irin waɗannan mutanen da suke wannan A fito, amma ai na ga har da manya a ciki.
Wani zubin siya.
Wani lokacin ma za ki ga waɗanda ba su kamata ba, wasu suna raye-raye misali da bai kamata ba, wasu kuma su fito suna faɗin maganganu kuma suna danganta kansu da wannan masana'anta, suna cewa su 'yan fim ne.
Wasu in ka gansu ma baka taɓa fuskokin a cikin masana'antar ba.
Amma sai su
Shi ka san harkar fim yanzu ba kamar na da ba ne. Ya tumbatsa fa. Ya tumbatsa. Kuma ya tafi kamar guri-guri ko gida zan ce maka. Akwai na Kano, Kaduna, Abuja, waye gashi nan babu inda babu. Dole wani abin sai haƙuri. Ka gane ba zai taɓa yiwuwa a ce an zama ɗaya ba, amma yawanci zaka gani waɗanda aka san su ɗin ai suna yawan kare mutuncinsu. Gaskiya ba za su yadda ma wani abu yanzu kamar wannan taka gadin ta san an santa. Ka tafi ka je kai ta zabga rashin mutunci ne. In ma kai ai kanka ka yi wa.
Amma wasu zaki ga an san sun kuma daɗaɗɗun jaruman ne, amma za su fito suna ta Ciwo junansu mutunci.
Wannan sai dai an taɓa su, na ga da gingima.
Abubuwan da suka rinka Yawa, to kin ga abubuwa ne waɗanda ya
Eh, na gani kamar na su wani. tsokana aka yi, kuma kaga bai kamata a yi a nan ɗan ba. To tunda Allah ya ka tsautsayi an yi, shikenan, Allah ya sauwaƙe.
Ba wata shawara da zaki bar su cewar ya kasu
Su ma suna da hankali.
Zuciya nesa da Ai akwai
Wallahi suna da hankali.
Wato idan na fuskanci Hajiya ya hana su ita wani abin ma an yi gefe take koma ta dariya tana nishaɗi.
Sai dai addu'a. Addu'a nake musu, Allah ya sauwaƙe.
Sai ta ce wai jiya ba yau ba, tsohuwa ta ga 'yan mata.
Takaya ga wani ƙalubale kika taɓa samu a wannan masana'anta daga lokacin da kika shiga zuwa yanzu? Sabida abin da ya sa muke so ku rinka fito mana da ƙalubale a wannan shiri, sabida akwai waɗanda mata ne irin ku wanda suke so su shigo wannan masana'anta amma su san ga abin da ya kamata su yi ba, sai su rinka biyo ta barauniyar hanya kamar yadda muka yi magana da Hajiya Hanasu, ko kuma suna yin wasu abubuwa da ba su kamata ba. Yaya za ki kalli wannan abin kuma me ya kamata ki ce a kai?
Kalubale kamar da yadda ta faɗa tun farko, ya kamata duk abin da za ka yi da sanin iyayenka.
Na'am.
Don duk wani abu, duk wani nasara da za ka ga bawa an ce yau yayi, to dole akwai nasarar iyaye a ciki.
Na'am.
Ta zaman ne dole. To amma wani lokacin muna yan matan mu wanda suke so su shigo, sai ka ga mutum kawai ya ci maman shi, kamar mun misali yanzu ke ta kaya ga ni mama, ni kamar mama na bana so ki yi kaza, wallahi ko sai na yi, na rantse da Allah sai na yi. In na in yi kaza da kaza, to duk irin wani in ka ce sai ka yi, to zaka je ka ga waɗanda za su yi.
Wato wannan shawara kika bayar, ke lokacin da kika shigo wannan masana'anta wani ƙalubale kika fuskanta wajen ma'ana kamar lokacin da ko za ki nemi wanda zai saki a fim ko wasu hanyoyi kika bi, wani ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika tsinci kanki a wannan masana'anta don mutane su gane ba da sauƙi ake samun abin alheri ba?
Gaskiya akwai ƙalubale na wahala. Farko akwai wanda zaka gani daga zai fito daga iyayenka za su yadda, amma zai fito daga dangin mamanka ko dangin babanka, ko kuma idan ma ka je ita kanta masana'antar sai a gani ka idan fa na sa wacce a wuri kaza asara za ta min, saboda ba a santa ba, don haka ba zan sa ta ba. Wani ma sai ya ce ka a sa wacce. Duk dai akwai dai irin ƙalubale wanda take wani zai ganka zai ce ai wacce kar ka sa ta, sai kuma nan gaban Allah ya taimake ka ka fara, sai ka gani shi wancan da ya ce kar a saka ka, sai ka gani ya dawo shi yake bin dan Allah dan Annabi zo ka min kaza. Da akwai kiran abubuwan nan.
To a gurguje saboda duba da yanayi na lokaci, Hajiya Hanasu, me zaki rufe
Wani ƙalubale da kace ai ka tuna min wani abu da na manta. Ka san duk duniya wani abu ne ba na manta shi. Harkar fim iyayena sun yadda, amma na samu matsala yan uwana. Don wallahi zance nake ga maka har gurin Bala DPO aka taba kai ni.
Na'am, a wani lokaci.
A wancan lokaci.
Tunda an aka ce Bala DPO to fa an san cewar ƙarshen
Tiya gastin ma na gaya maka inda aka so a zuba mu.
To
saboda ka gane mu yan fim ne yan iska ne, a dan babban mutum da yace yana so na a lokacin, sai aka zo aka ci ai dan me zai kashe aure karuwa?
Na'am.
Ai karuwa ce, me zai kashe aura? To Allah mun gode maka ne. Har yanzu, har ikama yanzu ba wanda zai ce ga wani rashin mutunci ya fito. Duk abin da zaka yi ma kana kara mutuncinka, kana kara darajarka. Ha haka ka gane wa 'yata aure.
Na'am. To muna godiya Hajiya Hanasu da kuma Takaya a cikin wannan shiri namu na Kannywood a yau, da fatan kuma Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A sunana Zulyadain Isa Bello Jada, tare da kuma abokin aiki wanda yake kara kaina wato Baban Gida MC, da kuma abokiyar aiki na
Fatima Abdulkadir Kurawa,
da kuma shi kansa shugaban wannan shiri Kabir Garba Haruna Sheka, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio. Nagari na kuwa.